Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mami take cewa, don mafi munin jarrabawa kenan a jarrabe ki ki kauce hanya. Allah ya kare mu ya kare imaninmu. A sanyaye Dija ta ce, amin Mami, dama na ƙi yarda na ce sai na sanar da ke. A tare suka fito cikin hikima Mami take ci gaba da mata nasiha. Mami tana shirin shiga mota, motar Sani ya danno gidan. Mami ta gyara tsayuwarta, tana son su gaisa kafin ta wuce. Yana fakin ya fito, ya iso su cikin girmamawa ya gaida Mamin, Khadija ta gaishe shi. Mami ta ce, ya Binta da mai gidan nawa, suna lafiya ko? I, suna lafiya Mami. To alhamdulillah, daga ina kake haka? Ya gyara tsayuwarsa. Wallahi tun ɗazun Kebi ya min waya akan wai zai tafi Abuja. Ban samu na fito ba, ina kwance ba na jin daɗi. Amma yanzu afujajen na fito. Ina kwance na ga Binta ta ɗauki wani abu a hannunta za ta fita da shi. Na tambaye ta meye, sai kawai ta nuna min wasu layu wai a ɗakin Khadija suka samu a ƙasan katifarta. Tun ranar da ta zo sai yau ta ce bari ta ƙona su. Abin ya ban tsoro, na dinga tunani, har na tuno wani rana da muka zo gidan nan na ga Nafisa da mamanta a can bakin gate cikin yanayin rashin gaskiya. Bayan na fito sai na ga alamun kamar an tone wajen, amma wallahi ban kawo komai a raina ba, duk da ban yarda da su ba. Sai dai yanzun da na ga layun nan, na fara wasu tunane-tunane, musamman da na tuna yadda lamuran Dr. Kebi suka rikice gaba ɗaya. Mami ta sauke ajiyar zuciya tana kallon motocin cikin gidan. Yanzu haka Kabir ya tafi Abuja ban sani ba. Ki yi haƙuri Mami, kin san da ba haka yake ba. Ɗazu ya tafi, ko minti 20 bai yi ba. Ina ga in ma kin jima a gidan nan to kina nan ya tafi. Mami ta yi murmushi mai ciwo. Ba komai Sani, ai na gode ma Allah ma. Yanzu har yana zuwa wajena kuma yakan gaya min abin da yake ji. Har ya ce in yi ta masa addu'a Allah ya kawo ƙarshen abin. Insha Allahu, dama wai an ce cuta ne ke shiga farat ɗaya, sauƙi sai a hankali. Haka ne Mami, yanzun zan duba ko Allah zai sa in dace da inda aka saka abin. Mami ta ce, mu je, Allah ya datar da mu. Sosai Sani da sikiritin gidan suka duƙufa da tono, amma ba su samu komai ba. Tun Mami da Khadija suna tsayuwa jiran su gani har Mami ta gaji. Cikin karaya ta ce ma Dija ta shiga ciki, ita ma za ta tafi. In Allah ya sa an samu, Sani ya gaya mata a waya. Da haka suka yi sallama da juna. Dija tana zaune a kan sallayarta tun bayan da ta idar da sallah ta rabka tagumi tana sauraron maganganun su Sani a farfajiyar gidan. Da alama ba su samu abin da suke neman ba. Tana jin fitar motar Sani ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. Hawaye na tsiyaya a idonta. Ta rintse idonta da ƙarfi, ta sa bayan hannunta ta share hawaye gami da jingina kanta da gado. A hankali take karanto addu'o'i tana a haka har aka yi isha'i. Ta tashi ta yi isha'i ta ɗaura shafa'i da wuturi. Ta shiga bayi ta sallo wanka ta fito, humra kawai ta shafa ta zura rigar baccinta. Tana zaune a bakin gado tana karanto addu'o'in bacci kiran Mami ya shigo wayarta. Sai da ta shafa sannan ta ɗauka gami da karawa a kunnenta ta yi sallama. Hello Mami, ina wuni? Lafiya Khadija, kin ci abinci kuwa? Eh, na ci Mami. Good, to ki yi addu'a ki kwanta. Ki kwantar da hankalinki Khadija, ba abin da zai same ki da yardar Allah. Kin ji ko? Duk abin da ya samu bawa da sanin Ubangijinsa, kin ji? Dija ta gyaɗa kai gami da cewa, to Mami. Ta yi ta ba ta baki da magana mai kwantar da hankali. Daga haka suka yi sallama. Dija ta ja bargo ta rufe gami da lumshe idonta. Lallai ta sani ta faɗa cikin jarabawa, amma ba wanda ya fi tsaya mata irin rashin mijinta kusa da ita. Kullum da kewarshi take kwana take tashi, takan rasa abin da ke mata daɗi. Ta lumshe idonta ta buɗe, ya Allah ga ni gare ka, ta faɗa a fili tana gyara kwanciyarta. Washegari Dija tana zaune a cikin lambu ta rabka tagumi tana kallon tsuntsayen da suke ta ɗan kaiwa da kawowa a wajen. Su sauka su tashi. Daga can nesa ta ji ana faɗin, wallahi yau za a yi ta ta ƙare. Duka zan mata har sai shegen cikinta nan ya fita kowa ma ya huta. In ga ta iskancin waccan guzumar. Dan na san shi wanda aka liƙa masa cikin ko a jikinsa, wai an tsikari kakkausa. Dija ta ƙura ido ma hanyar da ta jiyo muryar Nafisa tana mai neman tsarin sharrinta a zuciyarta.
Riƙe take da ƙatuwar dorina, gefenta Mina ce sai daɗa zuga ta take yi. Kallon su kawai Dija take yi har wani tsuma jikinta yake yi. Wai ita Nafisa za ta buga da wannan dorina? Ta yi wani ɗan murmushi tana jinjina kai. Ke ƙaramar mara kunya, wani ɗan iskan kika sa ya tone min gida haka ba tare da neman izini na ba, shegiya 'yar masu tsubbace-tsubbace. To ko ma me kika sa aka dasa min a gida, wallahi yau sai kin tono su da hannunki. Kuma in gaya miki ni na fi ƙarfinki, duk wani asirinki nan za ki gan ni daram ki bar ni. Dija ta haɗe hannunta a ƙirjinta tana ɗan jefa ƙafa ta yi murmushi mai sauti gami da cewa, a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Allah ina neman tsari da kariya a wajenka don kai ne mai iyawa. Mina ta waro ido tana kallon Nafisa. Gaskiya Nafsi kin yi sake da yawa. Har wannan kucakar ƙaramar yarinyar ta samu damar gaya miki magana irin haka? Gaskiya kin yi bacci da yawa. Wallahi da ni ne da tuni na sallame ta a duniyar nan ma baki ɗaya. Haba kin yi sake wallahi. A hasale Nafisa ta yo kan Dija. Don Allah Mina daina faɗin haka. Kar ki tunzura ni in kashe banza. Yanzun ta wannan shegen cikin tukun nake yi ban zo kansu ba. Tukun ita da wancan da ta ɗaure mata gindin. Ke tashi ki je ki tono abin da kika sa. Na ce ko baki ji ba ne? Wani murmushi Dija ta kuma yi ba tare da ta ce komai ba. Nafisa ta ɗaga dorina tsakaninta da Allah za ta zabga mata. Cikin zafin nama Dija ta riƙe dorinar ta tashi tsaye rai a ɓace take kallon ta. Ya ke mushrika mai kai ma wani Allah ƙarar Allah, ki shiga hankalinki. Ko yawan zuwa wajen bokayen ya fara taɓa miki hankali ne? Ko da ke, na jima da cire ku a sahun masu hankali ke da baba mai kai ki wajen bokaye. Ki sani, ni da mahaliccin bokan na dogara, ban haɗa shi da kowa ba wajen neman buƙatana. Na sani ba zan taɓa taɓewa ba. Ko borin kunya kika zo min da shi don kin ga asirinku ya tonu, an gano binne-binnen da kuke yi. Ya kamata ki daddara haka, ki gane wannan hanyar ba za ta kai ki ko'ina ba sai halaka. Ki yi tunani, me yasa har yau ba ki sami yadda kike so ba? Me yasa ke kullum cikin baƙin ciki da rashin samun biyan buƙatarki? Wanda kike yi don shi bai da wacce ya tsana sama da ke, amma kin kasa ganewa. Ki koma ga mahaliccinki don shi ne mai yi na gaskiya kuma baya gushewa. Nafisa ta saki wani ƙara na jin takaicin maganganun Dija, ta finciki bulalar za ta tsula mata. A hasale Dija ta fauce ta shiga tsula mata ido a rufe. Da ta yi kamar za ta kama ta za ta hankaɗe ta ta ci gaba da zabga mata ta ko'ina ba tare da tsoro ko tunanin wani abun ba. Lallai Babarbariya ta shiga hannun Bafulatana. Mina da take gefe ba ƙaramin tsorata ta yi ba don ganin yadda ƙawar nata take kwasar kashinta a hannu. Yarinyar da suka raina ta so ta shigar mata sai dai tana tsoron kar ita ma a mata taya-taya da jiki irin na Nafisan. A dabarance ta zo ta baya ta riƙe Dija da iya ƙarfinta. Ta kalli Nafisa da take ta mutsu-mutsu a ƙasa tana sosa wajen bulalar. Tashi ki yi ta dukan cikin shegiya har sai ya fashe, abin cikin ya yo waje. Da ƙyar da tangaɗi Nafisa ta tashi ta dunƙule hannunta ta kai ma cikin duka. Ta sake ɗaga ƙafa ta tokare cikin. Wani irin ƙara Dija ta sake na jin azaba. Nafisa ta ɗauki wani ƙaton dutse a wajen ta ɗaga za ta kwaɗa ma cikin. Tana faɗin, wallahi yau wannan shegen da ba shi da asali sai ya fita. Shegiya matsiyaciya. Tas! Nafisa ta ji an ɗauke ta da marin da ya watso mata gilmawar wasu jajayen taurari. Dutsen hannunta ya faɗi a kan ƙafar Mina. Cikin azaba ta duƙa za ta taɓa gurin da jini ya faso a ƙafafunta. Ta ji an sauke mata nata marin ita ma. Bal da su aka shiga yi ba ji ba gani tun suna iya ihu har suka kasa. A guje ya bi bayan Dija da ta fara takawa a hankali tana dafa bishiya za ta fita. Ido biyu suka yi da shi gaba ɗaya ya fita a hayyacinsa. Idonsa ya kaɗa ya yi jazir. Rana na farko da Dija ta ji wani irin haushin mijin nata har cikin ranta. Ya riƙe hannunta ya kasa furta komi. Ta ƙwace hannunta a guje ta nufi sashinta kamar ba ta jin ciwon jikinta. Ya rufa mata baya amma kafin ya kai mata tuni ta yi ma ƙofar key. Ya shiga buga ƙofar cikin tashin hankali yana faɗin, please Khadija ki buɗe ƙofar nan mu je asibiti a duba min lafiyar ɗana. Don Allah ba don ni ba. Ba yanda bai yi ba ta ƙi buɗewa ya dunƙule hannunsa ya bugi ƙofar ya juya ya nufo gurin su Nafisa. Mina da ta hango shi ta yi ta maza ta miƙe tana ɗingisawa da ƙyar ta nufi hanyar fita.
Bai bi ta kanta ba, ya ƙarasa gun Nafisa da take ta ja da baya tana girgiza kai. Ka yi haƙuri Kebi, ka tsaya ka ji abin da yarinyar nan ta aikata. A fusace ya ce, ban son jin komi daga gare ki Nafisa. Sakayyar da za ki min kenan, ƙarfi da yaji za ki halaka min ɗan da bai zo na gan shi ya gan ni ba. Me na miki da za ki min wannan sakayyar? Har kike furta ma cikin da aka same shi ta hanyar aure shege? Me na miki? Ka yarda da ni Kebi, yarinyar nan amanarka take ci in ba ka nan. Ka ba ni dama in kafa maka shaidu don ka yarda. A matsayina na 'yar uwarka ba zan iya ganin ana ha'intar ka in bari ba. Ka duba jikina ka ga irin yadda kwartonta ya min. Kai dai ka san tana da ciki ba za ta iya yi min haka ba. Bare ka ce sharri na mata. Ka sani ban taɓa mata ƙarya ba. Cikin wani irin bugun zuciya Kabir ya bi jikinta da kallo, can kuma kamar an tsikare shi ya juya da sauri ya fice. Dija tana kwance a kan kujera tana sharar ƙwalla a idonta tana dafe da cikinta da yake ta juyi kamar zai fito ta cibinta. Ga azababben ciwo da mararta ke mata. Ta ji ana buga ƙofa. Ta jiyo muryar Mami tana faɗin, buɗe ƙofar Khadija, ni ce. Yi haƙuri ki buɗe, kin ji dear. Ko ɗaya ba za ta iya bijire ma maminta ba, don haka ta tashi a hankali tana bin gini ta je ta buɗe. A ruɗe mamin ta danno kai cikin tashin hankali ta rungumo ta jikinta. Ta yi saurin zaunar da ita. Daidai lokacin Dr. Husna da Dr. Kebi suka shigo. Dija ta rintsa ido don sam ta ji ba ta son ganinsa. Fita ka ba mu guri, Mami ta faɗa. Ba musu ya juya. Dakta ta shigar da ita ɗakin magani ta fara bincikenta. Nafisa tana kwance a ɗaki jiki da zuciyarta sai zugi yake mata. Tana riƙe da waya tana neman layin mamanta ba ta samu. Ta nema ya fi abin da ya fi. Ta sha alwashin za ta bar Najeriya don ta nemo bokan da zai mata yadda take so. Don ta ji labarin wani boka mai cika aiki a Chadi. Ta gaji da aikin bokayen Najeriya, ba wani ci gaba, don har yau sun kasa samar mata da farin cikin da take buri. Jin waya a kashe ya sa ta yi jifa da shi tana ci gaba da kuka. Tana bin jikinta da ya farfashe da kallo. Can ta jiyo ringing ɗin wayarta. Ta ɗaga, sabon layi ne don haka ta kara a kunnenta ba tare da ta ce komi ba. Ta ji an ce, Nafisa ce? I, ita ce, ta amsa murya a dishe. Maza ki zo asibiti, an tsinci wata mace da ta yi hatsari a hanyar Jos a daren jiya. Ni dai ina ga kamar mamanki ce duk da ta yi damage da yawa. Amma ki hanzarta zuwa, don likitoci sun ce ba za su taɓa ta ba har sai an samu danginta. Yanzun haka tana kwance. Ai ba ta kai ga jin ƙarshen maganar ba ta yi wurgi da wayar gami da saka ihu ta fita a guje. Sam masu gadi ba su yi yunƙurin hana ta ba, don sun jima suna addu'ar ganin ranar da mai gidan zai rako ta a guje haka. Don ta ishe su haushinta suke ji kamar su karta. A idonsu ake duk wani iya shege, suna sane da komi da suke haddasawa a gidan ita da uwarta ne. A bakin hanya ta tsari mashin ta hau, kai tsaye asibitin ya dire ta. Ba ta ko tsaya ba shi kuɗi ba, kamar mahaukaciya ta shiga ciki. Abin da ta gani ne ya daɗa tayar mata da hankali. Mahaifiyarta a kwance a barandar asibitin kamar matacciya. Duk wanda ya zo wucewa sai ya yi ta kallonta cike da ƙyama ba tausayawa. Ko me ya jawo haka? Cikin matsanancin tashin hankali ta faɗa kanta tana jijjiga ta tana kuka. Da ƙyar ta ga ta motsa. Daidai lokacin wani likita ya zo zai wuce. Har ya ɗan wuce ya dawo yana kallon ta. Ke ‘yar uwarta ce? A hargitse Nafisa ta tashi ta nufo shi. I, mahaifiyata ce, please likita ka taimake ni a shiga da ita a duba ta. Likita ya girgiza kai. Gaskiya ba za mu iya duba ta ba, don akwai harbi a jikinta da muka kasa gane na meye. Kin ga taɓa ta hatsari ne a wajenmu. Sannan mun same ta da wasu abubuwa da suka ɗaure mana kai. Ido waje Nafisa take kallon sa. Likita, harbi fa ka ce, wa ya harbe ta? Wane azzalumi ne mara tsoron Allah? Me ta yi? Kuma wasu abubuwa ne kuka samu a jikinta da zai hana ku duba ta? Please doctor, kar ku bar min uwata ta mutu a nan. Ta ƙarashe cikin matsanancin kuka. Zo mu je ofis ki gani ma idonki. Dakta ya faɗa yana tafiya, kallo ta bi shi da shi har sai da ya shige ofis ɗin sannan ta bi bayansa da sauri. Ta ja kujerar da ke fuskantarsa ta zauna tana kallonsa. Ya jawo wani drawer ya fito da wani ƙaton leda ya juye a kan tebur yana kallon ta. Cikin mutuwar jiki da wani irin kunya take kallon abubuwan daga gani ba tambaya wanda boka ya bata ne. Layu ne manya-manya da ƙanana masu tarin yawa da ƙullin magunguna a hargitse da wani tsoka da aka caccaka masa allura duk jikinsa.
Da kan zabuwa an tusa a cikin baƙin kwaɗo. Ya ce, kin ga abubuwan da aka kawo mana mahaifiyarki da shi? Wani direba ne ya kawo ta, ya ce shi ma a bakin hanya ya same ta kwance cikin jini. Wan mahaifina ne, ba don haka ba ma ba za mu karɓe ta ba. Mun karɓe ta ne akan za mu yi cigiyar 'yan uwanta, ba wai don jinya ba. Daidai lokacin aka turo ƙofa aka shigo, ba ta damu da ganin wanda ya shigo ba. Ta zamo ƙasa kan gwiwarta tana kuka shar-shar. Don Allah likita ka taimake ni, ka duba min mahaifiyata. Duk garin nan ban da kamar ta. Ka ji tausayina please doctor. Don Allah ka yi taimakon addinin Musulunci. Daidai lokacin ta ɗago ta kalli wanda ya shigo, nan suka yi ido huɗu da Habib. Da sauri ta juya gare shi. Yauwa ga ɗan uwana, Yaya Habib, ka masa magana a shiga da mama ku duba ta don Allah za ta mutu. Cike da mamaki Habib ya kalli tarkacen da ke gaban Dr. Na'im, ya kalli Nafisa. Kina nufin ki ce min mahaifiyarki ce matar da ta kwana a wajen nan, Nafisa? Cike da tashin hankali ta ce, ita ce, wallahi ita ce Yaya Habib. Gyaɗa kai Habib ya yi ya furzar da iska. Zai fita ta tashi ta sha gabansa. Ya ce, ki yi haƙuri Nafisa. Ba ni da damar in sa a mata wani abu sai jami'an tsaro sun sa hannu. Kiransu cikin kes ɗin kuma zai iya tada wani abun. Ta durƙusa a gabansa. Ya Habib, ko ba na auren Kebi ni ƙanwarka ce tunda ni ƙanwarsa ce. Ka taimaka min kar in rasa mahaifiyata. Da ƙyar da siɗin goshi Habib ya yi cuku-cuku aka shiga da ita. Aka sa ta a gado suka fara duba ta. Cikin tashin hankali Alhaji Ya'u ya fito daga cikin gida ya nufi motarsa. Yana kiciniyar buɗewa ya ji sallama a bayansa. Bin su yake da kallo cikin damuwa, ɗaya daga cikinsu ya miƙa masa hannu. Bai damu da yanayin da ya gan shi ba, ya fara masa bayanin dalilin zuwansu. Mun zo ne daga ofis ɗin SS wanda suke bincike game da gubar da Dr. Kebi ya ci. Ɗan gidan Alhaji Mahmud Maitama. Mun ɗau lokaci muna gudanar da bincike, sai yanzu muka samu cikakken sakamakon bincikenmu tare da gamsassun bayanai daga bakin mutane uku. Na farko ƙawar 'yarka mai suna Minat da ita mai yin kek ɗin da wacce suke zaune gida ɗaya kan cewa mahaifiyar Nafisa matarka kenan ita ta ba da gubar da hannunta ta ba mai taya ta aikin kek ɗin guba ta sa a kek ɗin ta ba ta kuɗi ₦10,000. Shi ne muka zo za mu tafi da ita. Idan ta amsa daga nan sai mu miƙa ta kotu a yanke mata hukunci. Alhaji Ya'u ya share zufar da ya keto masa ya ce, ita baiwar Allah da kuke magana a kanta yanzun hakan tana gadon asibiti. Yanzu aka min waya aka sanar da ni. Ya faɗa cikin tashin hankali da bugawar zuciya. Ɗaya daga cikin SS ɗin ya ce, to ba damuwa, mu je ofis ɗin namu da kai. Akwai tambayoyin da kai ma za mu maka. Haka suka tisa ƙeyarsa suka tafi da shi. Yau kwanan Maman Nafisa 3 a gadon asibiti cikin mawuyacin halin da har yanzu ba a san matsayinta ba. Nafisan tana zaune a kan kujerar da yake fuskantar ta riƙe da hannun da aka mata ƙarin ruwa. Wayarta ya yi ruri, cikin sauri ta ɗauka ta kara a kunnenta. Lokaci ɗaya ta saki kuka tana faɗin, "Hello Umma Hauwa, don Allah ki taimake ni, ina cikin wani hali na tashin hankali. Ki kira bokan nan ya miki bayanin yadda za a yi amfani da magungunan da ya ba ma mama. Na ga ta zo da magungunan da bata taɓa zuwa da shi ba. Da alama wannan na musamman ne, za a yi nasara." Shiru ta yi na ɗan lokaci sannan ta ƙara sautin kukanta. Cikin magiya ta ce, yauwa Ummata, ki taimake ni, wallahi duk wanda muka yi ya karye. Rayuwata tana cikin hatsari in boka bai taimake ni ba, da wanne zan ji? Ga maman kwancen kamar za ta mutu. Ga daɗi na wai yana hannun SS. Sannan ga Kebi tun da ya zo sau biyu bai ƙara leƙo ni ba. Na rasa inda zan sa rayuwata. Ta rushe da kuka. A hankali Mami ta turo ƙofa ta shigo da sallamarta. Nafisa ta jiyo ta kalle ta tana share hawaye. Ta yi saurin katse kiran tana mata sannu da zuwa. Mami ta amsa gami da jawo kujera ta zauna tana kallon ta cikin matsanancin tausayin halin da mahaifiyarta ta jefa ta. Na yadda ta miƙa lamuranta gaba ɗaya ma wani Allah. Sai yanzu da ta ji wayar da Nafisan ta yi, ta ƙara yarda da ta gama nisa sosai. Ta yi imani da lamarin bokaye fiye da tunanin mutum. Ta yarda cewa ba za ta samu wani abu ba sai ta hanyar su. Ta ja dogon numfashi cikin takaici da tuna cewa wataƙila tana iya haihuwa da ɗanta. Ita ma ta tarbiyyantar mata da jika da irin tarbiyyar da aka mata. Ina wuni? Muryar Nafisan ya dawo da ita duniyar tunanin da ta lula. Ta kalle ta gami da faɗin, lafiya, ya mai jikin? Da sauƙi ta ce kanta a sunkuye, don ta tsargu da irin kallon da mamin take mata.
Daidai lokacin Dr. Kebi ya turo ƙofa ya shigo. Ƙananun kaya ne a jikinsa sai lab coat da ya ɗora a kai, wanda aka rubuta Consult KB a jiki. Idonsa sanye cikin farin glass yana rataye da abin nan nasu na doctors a kafaɗarsa. Wata nurse tana biye da shi fuskarsa a murtuke ba fara'a. Ko kallon inda Nafisan take bai yi ba. Ya zarce wajen magungunansu ya zara hand glove ya zura a hannunsa. Ya ƙarasa jikin maman ya manna a ƙirjinta. Ya sa a kunnensa na ɗan lokaci sannan ya cire. Ya ɗan ja ƙafarta da yake nannaɗe da bandage. Ya jujjuya shi sannan ya zare glove ɗin ya sa a dustbin. Ya juya zai fita. Mami ta ce, "Dakta, baka mana bayanin a wane condition patient ɗinmu take ba." Da sauri ya maida kallonsa ga inda ya ji muryar maminsa. Dan sam ya ga alamun mutum a ɗakin amma bai ɗaga kai ya kalli wajen ba. Don gudun kar ya ga wacce ya tsana a cikin mutanen Nafisa, wato Mina. Murmushi ya fitar da ya bayyana haƙoransa a fili yana shafa kansa. "My mom, dama ke ce a nan?" Mami ta ɗan haɗe rai. "No likita, ina son jin halin da majinyacinmu take ciki, ba wani abu ba." Ya ɗan gyara tsayuwarsa ya gyaɗa kai, ba wani sabon abu ba ne bayan wanda aka gaya muku. Sakamakon harbin da ke kafaɗarta da ƙafarta ya jawo za a yanke ƙafar. Don harbin ya illata ƙashin wajen ta yadda ba zai gyaru ba, sai dai a cire. Sai kuma sanadin wani dalili da mu ba mu san shi ba, ya sa zuciyarta ya buga ta yadda dai rayuwarta sai a hankali. Wani irin ihun da Nafisa ta yi ne ya dakatar da shi tare da firgita su gaba ɗayansu ɗakin. Hatta mamanta da take halin bacci ko suma ne oho, sai da ta zabura. A hankali take buɗe idonta har ta buɗe su gaba ɗaya. Ta gefe Kebi ya fice daga ɗakin ya bar Nafisa tana kuka gami da maganganu marasa daɗi. Tunanin halin da ya baro DJ yake yi duk da Dr. Husna ta ce yaron cikinta yana cikin ƙoshin lafiya. "Aminu, Aminu, kai ne haka? Haka ka dawo? Fashi? Ni za ka harba? Ni fa mahaifiyarka ce. Ka zo mu koma, muna son ka don Allah Aminu." Cikin sauri Nafisa da Mami suka yi kanta. Nafisa ta sa hannu ta rufe mata baki. Cikin kuka ta ce, "Mama, kin sa amininki da yawa a ranki. Za ki gan shi da yardar Allah zai dawo gare mu. Ba ta wannan mummunan hanyar da kike faɗi ba. Ta ya ɗanki na cikinki zai harbe ki? Ko da aka yi ma Yaya Aminu asiri ya shiga duniya, ba zai taɓa yin fashi ba." Ta ƙarashe cikin kuka tana janye hannunta a bakinta. Cikin dasasshiyar murya maman ta ce, "Shi ne Nafisa, Aminu ne a cikin 'yan fashin da suka tare motar da nake ciki. Lokacin da na fito daga wajen boka don karɓo miki maganin da za ki mallaki Kabir da kuma wanda za mu kashe uwarsa da matarsa." Cikin ƙaraji Nafisa ta sake rufe bakin mama tana faɗin, "Ƙarya ne mama. Zafin ciwo ne ya sa ki wannan maganganun, don Allah ki yi shiru." Mami ta yi murmushi ta janye hannun Nafisa tana kallon idonta da tsoro da tashin hankali ya bayyana a cikinsu ƙarara. Ta girgiza kai a hankali ta ce, "Kar ki ji tsoro na ko kunya na Nafisa. Allah shi ne abin tsoro da kunyar saɓa mishi. Ni ba ni da wuta aljannar sa ku. Allah ke da wannan. Sannan na yi imani ba wanda ya isa katse rayuwata har sai Allah ya kawo ƙarshen rayuwata." Ta koma ta zauna a hankali a kan kujera tana ci gaba da kallon Nafisa da zufa ke fito mata. "Tuni na san abin da ke gudana tsakaninku Nafisa. Sai dai ni ke na fi ji ba ita ba. Don ita ta girma, ke ce da sauran barka. Yanzu dai halin da mahaifiyarki take ciki kaɗai ya ishe ki ishara. Ki haƙura haka, ki miƙa lamarinki ma Ubangijinki don ki tsira duniya da lahira. Ta miƙe tana faɗin, "Ni zan tafi, Allah ya ba ta lafiya. Ki dage da addu'a shi ne mafitarmu yanzu. Zan turo wacce za ta zauna da ita. Ke ki koma gida ki huta haka kin ji? Allah ya ba ta lafiya." Kasa cewa komi Nafisa ta yi, ta bi ta da kallo har ta fice sannan ta dawo da kallonta ga mamanta da ta ci gaba da baccinta. Tana shirin zama dadinta ya shigo da sallamarsa, duk ya rame ya fita a hayyacinsa. Ya ja kujera ya zauna ba tare da ya tambayi mai jiki ba. Ya fara faɗa, "Kin gani ko? Kin ga irinta ko Nafisa? Ga abin da sakarcin uwarki ya janyo mana. Sai da na hana ku maganar sa gubar nan kuka ƙi ji. Yanzu kin ga za su kai kotu. Ƙarshenta kuma prison za ku yi. Me yasa kika biye mata?" Wani irin kuka Nafisa ta rushe da shi, ta ma rasa kukan meye da za ta yi. Ji take kamar zuciyarta za ta fito waje don damuwa da ya cika ta. Cikin tashin hankali ya dafe kanshi yana jin kukan 'yar tashi har cikin ranshi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Mun gode da kallon tashar Kundin Hausa Novels.
Ku danna subscribe don samun labaran Kundin Hausa Novels.